Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu.
وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan kyakkyawar kaddara ta kasancewa cikin rayayyu. Yau gashi muna 4 ga watan Ramadan na shekarar hijiran ma'aiki mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi 1446, daidai yake kuma da 4 shi ma ga watan 3 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2025. To, ina ga muharar tambayoyi kamun yar nasiha mu abin nan. Wannan tambayoyin ina ga ƙala'i ne na shekaran jiya. Mai tambayar cewa yake: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yi addu'a Allah ta'ala ya haɗa mu cikin wannan kyawun addu'o'i nashi. Ya ce, malam, matar da ta auri maza kamar uku kuma dukkan su sun mutu, to cikinsu idan Allah ya sa duka sun shiga aljanna, to waye zai kasance, waye za ta kasance da shi a cikin aljanna? Na gani kamar a matsayin miji kenan ko? Za ka ga akwai hukunce-hukunce na shari'a wanda suka ba da hoton abin da zai faru a irin haka. Mace idan mijinta ya ɓace a nan duniya, ko wani tsotsayi ya gitta aka yi tsammanin ya rasu, ko ya wata doguwar tafiya bai dawo ba, har iyayenta ko ita suka tafi wajen alkali suka faɗa cewa to ga wance yau shekarar ta kaza mijinta baya nan, ana tsammanin ya shiga cikin yankunan abokan gaba, ƙila baya raye, ko kuma wani abu ya faru dai lallai ba a tsammanin rayuwarsa tana nan. Sai alƙali ya tambaye su wani ƙoƙari aka yi na nema da jin labari a ƙasar da ya je. In aka yi bincike gwargwadon hali, zato ya rinjaya cewa mijin ya mutu, ko kuma tafiyar da ya yi a irin wannan yanayin da wuya ya dawo, ba a saba ganin haka ɗin ba, sai alƙali ya jingine auren. Ba kashe shi ake ba auren, jingine auren ake yi. Shikenan sai a ɗaura mata aure da wani miji da ta samu. To abin da ke hukunci, idan mijin ya dawo suna cikin zama, ƙila da ma haihe da komai, sai mijin ya dawo, to nan za a koma kotu wajen alƙali. To Wance ce da aka jingina aurenta, aka ɗaura mata aure da wani, to ga wannan ya dawo. To tana da 'ya'ya can gidan, tana da su a nan gidan. Sai a ce to meye hukunci? Alƙali ya ce a hukunci zaɓinta ne, wane miji take son zama da shi, wannan na biyun ko na farkon? In tana son mijinta na farko, ko idda ba za ta yi ba, ba za a sake ɗaurin aure ba, ba za a yi komai ba, za ta kwashe kayanta ta koma gidan wancan mijin. Wasu malamai sun ce za ta yi idda saboda aka kaɗe mahaifarta da tabbacin cewa babu tsatson wannan miji na biyu a cikin mahaifarta. Don haka sai ta ce wancan mijin take so, sai ta zo sai ta yi jini ɗaya, jini ɗaya rak, ba sai ta yi jini uku ba. Sai ta koma gidan wancan miji, babu sabon sadaki, babu sabon siga, ba sabon ɗaurin aure. Haka matar da ta auri mazaje guda uku duka muminai, suka mutu kuma duka suka shiga aljanna. Wa za ta kasance da shi a matsayin miji cikin aljanna? Zaɓinta ne. Wa take so cikin mazan nan uku, shi za ta zauna da shi. Da yake aljanna ai ba baƙin ciki ko ba ɓacin rai. Duk wanda ta zaɓa sauran za su taya ta murna, masha Allah, barakallah, alhamdulillah. Ba kamar nan ba, ƙila abin ya zama hayaƙi. To ko wannan ɗin aka tare da ba ina gaba wani hayaƙi a ciki. An jingina aure, ta ba ta wani sabon miji, wancan tsohon miji ya da an ce ta zaɓi wa take so zama da shi. Wanda ta zaɓa, wannan ɗin ma ai ba hayaƙi ko? Indai akwai abin nan addini ba hayaƙi. Wanda ta zaɓa shi ne mijinta. To Allah ya samu dace. To ya ce tambaya ta biyu, malam, sallar shafa'i da wuturi za a iya yin raka'a uku gaba ɗaya a matsayin shafa'i? Eh, za a matsayin wuturi dai. A matsayin wuturi za a iya yin raka'a ɗaya a matsayin wuturi, raka'a ɗaya cak, musamman in mutum ya makara, ya tashi ba da wuri ba. Za a yi raka'a uku gaba ɗaya a game, ba sallama tsakaninsu a matsayin wuturi. Haka ne kuma annabi yana raka'a biyar, ba zama tsakaninsu, ba sallama a matsayin wuturi. Yana raka'a bakwai gaba ɗaya a matsayin wuturi. Har ma akwai wani hadisi Hassan da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana raka'a tara. Amma dai magana ba ita bace rajiha, raka'a ɗaya, raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai a matsayin wuturi, duka sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a yi raka'a biyu a sallame, a yi biyu a sallame, a yi biyu a sallame, a tashi a yi ɗaya, ya zama da shi aka wuturce. To duk wanda aka yi ya yi. Allahumma amin. To wannan takarda ta biyu mai ita yayi addu'o'i na fata alkhairi gare mu gabaki ɗaya. Allah ya haɗa mu a cikin alkhairin addu'o'in shi. Ya ce tambaya shi kamar haka, idan mutum ya sha azumi a bara na Ramadan kuma bai samu ya ramka ba har azumin bana ya zo ya same shi. Ya ce to menene hukunci, ya za a yi kenan? Abin da ke hukunci, in ba sakaki ba ne ba, rashin lafiya ce ta sa ya ajiye azumin kuma yana ta renon jikin har wani azumi ya zo bai samu lafiya da zai iya ramka wancan azumin da ya sha ba. To nan ba sakaki ba ne ba. Sadda ya samu dama da lafiya kawai ramka shi zai yi bayan wuce wannan azumin na bana. In ko sakaki ne akwai punishment. A zai yi azumin bayan Ramadan na bana ya wuce sannan kuma ya ciyar. Da ya azumi sai kuma ya ciyar. Wanda ya sakaki azumin bara iske na bana, haka nan lafiyar salau, to akwai punishment bayan ya yi azumin kuma sai ya ba da ciyarwa na kalaci na abin da zai kwadda mutum ɗaya ya ƙoshi, ba kalacin tagajen tagajen ba, ba kuma kalaci wanda za a ce dole na sama sama ba haka ƙwarai. Ba dai zai wuce misali kaman A ce kamar kalaci in karin kumallo ne. Misali, in zai ba da gyararre, to biredin 1000. Yanzu mutum na iya ce, eh, biredin 1000 da ƙwai uku. A toya shi ma, da shayi da a sa madara da bombita da Milo, kofi guda a cika shi. In kuma abincin rana zai bashi, ya ba shinkafa da faffa da komai taji da wake ko da taliya da nama biyar sama. Shi ma abincin dare ne kaman tuwo mulmule kamar dai uku, yadda zai ƙoshi. A wannan bai rage shi, ba malmala ba, mulmule irin wanda ake mulmula. Malmala ce kuma guda ɗaya, malmala sosai. To in kuma zai ba da hatsi ne, to sai ba da mudu guda, mudun ya kyautata. In ya ba da mudun, kaga ba abin gyarawa. Sai ya tafi neman abin gyarawa, sai ya ɗora mai kila ko 1000 ko 500 ya gyara shi. Ya ci da shi abinci ɗaya kenan. To ya kai azumin ya yi wannan matsayin ya fusata mahalicci, bai kyauta ba, yana neman sulhu, yana neman maslaha, yana neman gyara, yana neman yafiya akan sakakin da yi. Ka san mahalicinmu yana son masakin. Shi duk abin da kai mai, in dai ka kyauta ma mara shi, to ya huce. Duk abin da kai mahalicci, in ka kyauta mara shi, to ya huce. Shi yasa in aka saba masa da wasu abubuwa munana, kamar irin kisan kai, sai ga kafarorin duka na magana a samu wani bawa ne wanda ke cikin bauta da ba shi da yadda zai sai a yanta shi. To daga nan kuma an nemi laluma da mahalicci. Daga duk wasu abubuwa da aka yi na sabawa, to da an tafi an kyauta ma marashi, to a wajen Allah ya haƙura, ya yafe. Sannan ya ce kuma yana barin addu'a Allah ya ba shi ikon zuwa aikin haji da shi da mahaifiyar shi. Eh, wannan ɗan ƙwarai ne, yana son mahaifiyar, yana son ta. A gani ya ce da shi da mahaifiyar shi. In wannan sai ce da shi da mata ta. Kila ba zai tuna mahaifiyar ba ko tana nan, kila sai ga abin ya zama show. Ya riƙe hannun mata ta su tafi, ta kuma tsohuwa ta jira. Wani hadisi ko da yake da ifi ne, yana burge ni hadisin. Yana burge ni hadisin. Annabi ya ce Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mashi albarka. In ya tabbata ya ce din. An ce hadisin da ifi ne ko? Har sau uku aka ce wane ne ya ce wanda ya fifita matarsa akan uwarsa. Allah ya tsine mai. To amin. Saboda uwa ba wasa bace ba. Uwa ba wasa bace ba. Ta yi ɗawainiya da dama nan. Kuma in ka haifa ai ka sani irin matsaloli na 'ya'ya. Kaga uwa dai ta ta haƙuri, ta ta haƙuri, ta ta haƙuri, kuma fatar ta dai Allah ya raya. Ka san mu yanzu duk abin da muke ta yi na riƙon iyaye, Allah ya raba lafiya. Wannan Allah ya raba ɗin nan wata addu'a ce ha ba wai mai kyau bace ba irin haka nan. Magana Allah ya raba, Allah ya kashe kenan. Suka kullum Allah ya raya, Allah ya raya. Ko ɗa ba shi da lafiya ko ana cikin wani hali, maganan ma Allah ya raba ba ta taso ba su a wajen su, Allah dai ya raya. Ma sai ga ma ɗa addu'a ce Allah ya raba ka da iyaye lafiya. Ko da ana ganin lokacin rabuwar yayi ne, to ya akai dai. Ga addu'a dai su ba irin wanda suke ba sadda suke riƙe da mu, sadda suke fama da mu da ɗawainiya da mu, irin wanda suke su ta Allah ya raya ce, ba ta Allah ya raba ba ce ba. To Allah shi baka ikon biyan kuɗin aikin haji da kai da mahaifiyarka, kuma Allah shi baka iko kuma ka biya ma iyali da sauransu. To wannan mai tambaya cewa ya sahur yayi da lemu, to da safe sai ya ji zaƙin lemun a bakin shi, kuma har ya tashi ya yi brush ya goggoge, amma dai ya ji zaƙin lemun a baki. In dai bai tattara zaƙin ba ya shanye ya haɗe, ba wata matsala. Za ka ga ai akwai halaccin mai azumi ya yi brush, a ya yi abin Na sunan shi asawaki. Ya asawaki da ice, ko da bai samu wanda ba shi da test ba, in so samu ne ya samu wanda ba shi da test. Amma in bai samu ba sai mai bauri, in bai samu ba sai mai ɗaci ko mai hamami. To in ya yi asawakin ya gama, sai ya kurkura baki, ya wanke, ya wanke, shikenan, shikenan, ba azumin shi bai yi komai ba. Har ma ya halatta mace mai sanwa a gida, in ta sa gishiri ba ta san ya ji ba ko bai ji ba, ta zuba gishirin a tafi miya a tafin hannu, ta lasa, ta ji gishirin, ta kurkura baki, ta zubar, ba komai. In dai ba ta haɗe ba, in dai ba ta haɗe ba wani abu. Kamar za ta haɗa ma yaro magani ko wani abu, tana gudun kada percentage ɗin yayi yawa, shi ma akwai buƙatar sai an yi testing, sai ta yi testing, ba wani abu, ta kurkura baki ta zubar. Ba azumi bai taɓu ba ko kaɗan. To Allah ya sa mu dace. To akwai azumi makaruhai. Mun tattauna azumai wanda suke na mustahabi jiya, azumi har guda 10 wanda yake an so. Akwai azumi wanda su kuma makaruhai ne, karhanci mai sauƙi. Akwai kuma makaruhai karhanci mai tsanani. Makaruhi na karhanci masu sauƙi, wato azumin da mai hajji zai yi ranar Arfa. Mutum na hajji ranar Arfa ba shi da kyau ya azumi, makaruhi ne. Wanda suke nan gida su suke yin azumi ranar Arfa. Shi wannan azumi an karhanta shi karhanci mai ɗan sassabci sassabci. Haka nan manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya karhanta azumi ranar Juma'a. An karhanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna yawmal juma'a yawmu idikum fala tasumuhu ila an tasumu qablahu aw ba'da. To ku sani azumi ranar Juma'a, wato ranar Juma'a ranar idin ku ne, kada ku azumce shi. Ranar Juma'a so ake yi mutum ya sa fararen kaya, a yi abinci mai kyau a gidan, ya zama cikin nishaɗi, ya ɗauko turaren shi wanda sai Juma'a Juma'a da an ji ƙamshin shi an san Juma'a ce, zai shafa shi, ya samar da yanayi mai kyau na nishaɗi a gidan da sauransu. Ta irin wannan rana ba a san a yi azumi, in dai ba Ramadanu ba. Sai kawai mutum zai yi Alhamis ya haɗe da Juma'a, ko ita Juma'a in yayi ta sai ya haɗe da Asabar, amma kada ya ce ita kaɗai. Haka nan azumi na ranar Asabar an haram, an karhanta shi shi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu yawm sabat illa mafturida alaikum wa in lam yajid ahadukum illa laha inabin aw uda shajaratin falyamdughu. Kada ɗayan ku yi azumi wato na ranar Asabar sai dai na farilla, sai dai na farilla azumi, sai dai in na abin Ramadan ne. Kuma kada ɗayan ku yi azumi ko bai samu abinci ba a wannan ranar, sai ɗan abin kakkaɓin inabi, kai ko icen, ko ice ne, ko ganyen ice ɗiba ya ci inda Asabar ne, ya dai bayyana cewa bayan azumi ya fi alkhairi akan ya azumci ranar Asabar. To haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan tasafa Sha'ban fala tasumu, idan Sha'ban yayi rabi kada ku yi azumi. Nan an samu magana cewa saboda nishaɗi. In kana wannan hadisin malamai suna ta magana a kansa, shi yasa ma karhancin ya zama bashi da nauyi. An samu hadisin Aisha tace annabi na kora azumi har ya wuce rabi. Hadisan ba su ci karo ba, wato an auna mutane ne mai ƙarfin gwiwa iya wucewa da shi har zuwa 20 ko 25 a Sha'aban ya yi, wanda kuma ke ganin nishaɗin shi zai dandake idan ya yi shi, to in ya kai iya rabin Sha'aban ya tsaya. To haka kuma akwai karhanci mai ƙarfi a cikin azumi. Karhancin na da ƙarfi ƙwaran gaske, wato shine azumin Wisal, wato azumin da mutum zai yi shi ya game kwana 2 ko 3 ina haɗewa. Manzo Allah ina cewa la tuwasilu, la tuwasilu, kada ku yi azumi ku riƙa game kwana 3 ko 2 yanda nake yi, kar ku yi. Akwai saumu dahar, Mutum ya azumci abada, ya ta azumi kullum kullum kullum. Annabi ya ce la sama man sama dahar wala aftar. Wanda ya azumi ya ce kullum zai yi, shi bai azumin ba ma bai sha ba, kenan bai komai ba, bai ce komai ba. Sannan ma'aiki mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya hana saumul mar'a wa zawjuha hadirun. Yana cewa la tasumu mar'atun wa zawjuha hadirun illa Ramadan. La tasumu almar'atu wa zawjuha shahidun illa bi idnihi illa Ramadan. Kada mace ta yi azumi mijinta na gari sai da izinin shi, ko kuma ya kasance wato Ramadan ne wannan ba su ta nemi izinin shi ba, ko yana gari ba da labarin ganin wata, kila yana gidan wancan matar, to ba sai ta nemi izinin shi ba sai ta yi azumi. Amma ma dama yana gari ko da ba wajen ta yake ba, kada ta yi azumi sai da yadda shi. Wannan in ta yi azumin a karhancin ya ɗan yi nauyi, ya ɗan yi nauyi. Sannan kuma wato an hana azumi yau shak. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasumu yawm shak, wato kada ku azumci ranar shakku. Da sadda babu muwasalat na abubuwa na wayoyi da sauransu, to za ka ga ana zaune ana jiran labarin ganin wata. An san dai yau 29 ga wata, amma ba a samu labarin an ga wata ko ba a gani ba. Sarki musulmi ya ba da sanarwa a lokacin duk garin ba rediyo. Da sai wani ya hau doki daga wani wuri ya zo ya faɗa, ko an buga bindiga ta kai, sannan a ji to ba a buga ba. To wannan rana da aka tashi ana shakku, bai halatta mutum ya ce shi azumi yake. Kowa zai tashi ya kalacin shi, ci abincin shi. In labarin ganin wata ya zo kawai kamewa za a yi, kowa ya baccin abinci daga nan har rana ta ida faɗuwa. Sannan kuma wannan azumin ban da shi a cikin ƙirga, bayan Ramadana za a maida shi. Su wannan azumman su kuma an karhanta su karhanci mai tsanani. In Allah ya raya mu gobe za mu tattauna azumma na haram wanda yake haramun ne batatan, an haramta a irin wannan azumin. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. To mu je mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To an dai koro shi nan, muna cikin suratul Hashir, ta ƙare da abin da ta buɗe da shi. Ita suran ta buɗe da sabbaha lillahi ko da sabbaha ta buɗe. To nan sai ayan ta ƙarshe ta ce huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna, sai ya ce yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Huwa Allah, shine dai Allah, al-khaliq wanda ya halitta, al-bari wanda ya kirkire ta bai gani wajen kowa ba, al-musawwir shine ke suranta bayi a cikin wato abin nan mahaihin nan iyayensu. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa, wato at-tis'atu wa tis'una, wato sunayen nan 99. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce inna lillahi ta'ala 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, wa fi lafzin man hafazaha dakhala aljanna. Lalle haƙiƙa Allah yana da sunaye kyawawa guda 99, duk wanda ya haddace su kuma yana martaba su, yana aiki da su, yana girmama su, to zai shiga aljanna. To kamar yadda na ce, haka na ji malamai sun faɗa cewa lallai ba a samu wani hadisi ba daga ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi da ya kiyayo hadisan na sunayen nan guda 99.
Amma dai malamai suna ta bakin ƙoƙari, za ka ga sunaye 99 kashi-kashi, kala-kala, iri-iri, kowa da yadda ya ɗauko nashi daga Alƙur'ani, kowa kuma da yadda ya ɗauko nashi daga hadisai, ya haɗa ya 99. Wasu sunayen za ka ga ba sunaye ba ne ba, sifofi ne aka saka su a cikin sunaye. Wasu kuma sunayen Allah bai ba kanshi su ba, ijtihadi ne na wannan malamai suka ba Allah wannan sunan. Sannan ba a ƙirƙira ma Allah suna, ba a ƙirƙira ma Allah sifa. Duk in dai shi ya ba kanshi, shi ya ba kanshi. Amma wani ba zai yi ƙoƙari ba ya ba Allah suna saboda ganin sunan ya dace da shi. Akwai kuma sunaye waɗanda za a ga laifi ma ne waɗansu suka yi, kaman Allah ya faɗa cewa innahum yakiduna kaida wa akidu kaidan, ko wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Kaga nan wasu ayyuka ne aka ce Allah ya yi, kaman sifar shi ne yin irin wannan aikin. Ba za ka ba shi suna da wannan ba, ba za ka ba shi sifa da wannan ba. Ka ɗauki fi'ili na ko ismi na almakru, ko ka ɗauki abin nan fi'ili na ismi na almakidatu, ko makamantan irin wannan, ka ba Allah irin wannan saboda ai ya ce yana yin haka. Bai kamata ba, ba zai yi ba. Sai dai za a ɗauko, za a tsinto, za a tato irin waɗannan sunaye daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce sunayen Allah ne, da abin da Alƙur'ani ya kawo. Amma dai ya kamata mu sani duka, Allah ya ce wa walillahi al-asma'ul husna ko fad'uhu biha. Lalle Allah yana da sunaye kyawawa, to ku roƙe shi da su. Yana so a kira sunayen shi, wato a roƙe shi da su. Yana son haka, yana son a karanta sifofin shi na rahama, sifofin shi na girma, sifofin shi na kyauta, sifofin shi na afuwa, sifofin shi na haƙuri da sauransu, a roƙe shi da su. Yana son haka, yana son haka. Wato Allah yana son a ce ya Allah kai mani don kai. Don duk abin za ka faɗa na sunayen shi shi ɗin ne, da abin za ka faɗa na suna na sifofin shi shi ɗin ne. To kuma mutumin da ya mai da hankali a cikin sanin sunayen Allah da sifofin Allah, ya masa kirari da su, lallai yana cikin tawfiki a wajen samun karɓawa addu'a. Shi yasa ko a can cikin suratul Naml da ake maganan annabin Allah Sulaiman ya ce a ɗauko masa gadon Bilqis. To ai kaga wani mutum ne daga cikin 'yan fadarsa wanda ana jin cewa mutumin nan masani ne na sunayen Allah, har ma yana da masaniya akan wani suna daga cikin sunayen Allah wanda in an ambace shi da shi zai amsa. Tunda abin da Ifritu min aljinn ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan kawo maka wannan gadon kamin lokacin tashin ka fada. A wata faɗa ce zan kawo maka gadon kamin ka miƙe tsaye ka koma ka zauna. Amma wani mutum ba aljani ba ya ce ana atika bihi qabla an yartaddu ilaika tarfuk, ina wato zan kawo maka shi kamin ka kifta, kamin kai haka kai haka zan kawo maka gadon. Daga Basra zuwa Sana'a a wancan lokaci ba ƙaramar tahiya ba ce. Jama'a kan ka kifta zan kawo maka. Kuma falan mara ahu mustaqirran, Annabi Suleiman na kyaftawan sai ga gadon an aje. To kaga wani abu ne wanda kada mutum ya roƙi Allah da roƙo na wani abu mustahil, wanda kai ka san abin shi kaman wani abu ne kurar da yake Allah ala kulli shay'in qadir ko. To amma a ɗabi'a da karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, To za ka roƙi Allah sai ka roƙe shi abin da yake kana da alaƙa da shi, kana da wasila da shi. Don imanin ka ake gudan maka. Kada kai addu'ar baka da ahaliya na yin addu'ar, ko kai addu'ar a jinkirta maka, ka riƙa tunanin cewa to koyaya koyaya. Amma yana nan dai Allahu ala kulli shay'in qadir. Daga in za ka roƙi Allah sai ka roƙe shi abin da kake ganin shi abin a wajenka mai yiwuwa ne, kuma kana da cancanta shi, kuma wato kai ahali ne ga abin. Kada mutum ya roƙi Allah wani abu korarre. Ina misali, ta addu'a kana cewa Allah ya baka Sarkin Katsina, kuma akwai wani sharaɗi can ba a Sarkin Katsina sai an gada. Kaga wannan bai kamata ba kai haka, tunda criteria baka cika ta ba. Ka cika criteria, ka cika sharuɗan, sai kai addu'a. Wani abu da aka sa wani shinge aka kange, kamar yanzu ba sauran annabawa, ka doge dare da rana, safiya da maraice, ka ce Allah, Allah ka sa in zama annabi. Kamar ya tunda an ce ma annabta nan an rihe, manzancin an rihe, kuma ka tsaya kana cewa kai roƙon Allah annabta kake yi. Wani abu ne kake kuma wanda yake ga nan mustahili, ba an haka. To ya ce wannan hadi abin wato sunaye 99 suna nan, mutum zai ɗauki kowane suna da ya kama da abin da yake da buƙata da shi a wajen Allah, ya yi ta maimaita shi, ya roƙi Allah da shi. Yana roƙon, yana son Allah ya bashi dukiya misali. To akwai sunayen Allah masu alaƙa da baiwa, kamar sunan Allah Alkarimu ko kamar sunan Allah Arraziq ko kaman wane Alwahab mai baiwa. Yawa Algani, ka gani. To duk wannan to yana iya ɗaukar su ya roƙi Allah da su, ita maimaita wani adadi mai yawa. In ilimi ne yake nema, ga sunayen Allah masu alaƙa da ilimi da sauran abubuwa, sai ya ɗauki wannan. To gaba ɗayan Alƙur'ani ma yana da irin wannan cancantar. In mutum na da wata buƙata, yana ɗaukar wata aya wadda ta yi magana kan abin, wato ya roƙi Allah da wannan. Kaman waraka mai ciwo a shifa, ko akwai ayatu shifa da aka ba su. Ayatu shifa ba manzo Allah ya ba su ba, malamai ne suka bincika suka gane ayoyi masu magana kan shifa a cikin Alƙur'ani guda shida ne. Aka ɗauko su, sai mutum ya tofa su a ruwan Zamzam mai sha, ya tofa su a ruwan sama ya sha, ya shafe jiki, ya ɗaga hannuwa ya karanta su wani adadi, yana roƙon Allah shifa, yana roƙon Allah lafiya. Ya halatta saboda Alƙur'ani Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu al kafirina illa khasara. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Abin duk da ke cikin sammai bakwai da abin duk da ke cikin ƙasai bakwai yana ma Allah tasbihi. Can wata ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa iya fahimtar tasbihin su. Yace alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu inna Allaha alimun bima yaf'aluna. Bayan wannan ayar sai ya kawo mulki, ya ce walillahi mulku samawati wal ardi ko wa ila Allahi turja'u wa ila Allahi al-masir. Sai ya ƙara cewa alam tara anna Allaha yujzi sahaban ko summa yu'allifu bainahum fa yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min bardin fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu an man yasha'u yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar.
ثم يؤلف بينهم
Sai ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Kuma sai ƙara faɗa wallahu khalaqa kullu dabbatin, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba Wa ya khluqu Allahu ma ya khluqu Allahu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Nan fa akan maganar tasbihi ne. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard. Ba ku gani ba, ai ba ku sani ba, Allah madaukakin sarki abin duk da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai suna masa tasbihi. Wa tsairu safatin, sai baka misali, ba ku ganin wato tsuntsaye a cikin sammai bakwai, safatin, suna wato masu iyo. Wa ya qabidna a mulki ko ya ce abin nan, wannan cikin suratul mulk, aw lam yara illa tayra fawqahum safatin wa yaqbidna ma yamsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir. Wato tsuntsaye su miƙe fuka-fukansu, kaga suna ta kuma gudu, matuƙar gudu, ga fuka-fukan miƙe, ba wani abu da suke yi. Bayan fiffikawa su su tashi daga nan sai su miƙe fuka-fukan su riƙe su, kuma kaga ba su haɗu ba. Wani lokaci kaga suna bubbugawa. Da wannan bubbugawar da mimmiƙewar, ma yamsikuhunna illa Rahman, ba ka da mai riƙe su in ba sarki mai rahama ba. To wannan bubbugawar tasbihi ne, wannan miƙewar tasbihi ne. Ma'anar tasbihi, tsarki ya tabbata gare ka Allah, wani abu da ka ba mu ikon yi ba mai ikon yin shi sai mu. Wato manuniya ce ga iko na Allah subhanahu wata'ala akan tsuntsaye, shi yasa Allah ya sa su aya. To shi ma dan adam a karan kanshi aya ne. Akwai tasbihin da yake ba da gangan ba, dole ne, tasbihi ne, amma dole yake yin shi saboda an hukunta sai ya yi shi. Cin abincin ɗan adam zai yi tasbihi, an sa shi ya yi tilas sai ya ci abinci ko ya mutu. Bal ma duk fafutukar da yake neman abincin ne, numfashi da yake wannan tasbihin Allah ne, Allah ya sa shi akan dole sai ya numfashi ya rayu. Akwai ayyuka na dole wanda Allah ya sa shi sun zama gare shi wani ɓangaren rayuwa ta tasbihi yake, ya ga dama ko bai ga dama ba, ya so ko bai so ba. Shi yasa aka ce menene tasbihin itatuwa ga Allah? Aka ce inuwoyinsu, inuwa ta juya gabas in rana na yamma, ta juya yamma in rana na gabas, wannan dole ne ga ice haka. A zubar da ruwa, jijiya ta tsotsi abin wato abinciccuka da ruwa daga ƙasa, ya fitar da ganye. Wannan haka aka ƙera shi, haka aka halitta shi, haka zai yi tilas, bai da ikon janyewa. Sannan akwai tasbihohi irin wanda za ka mila ka yi, ka zauna ka samu lokaci, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan kana yin shi na ganin dama na ibada wanda ake ba lada da shi. Wannan shi ma zaman shi daban. To shi din ma akwai daga cikin dabbobi, akwai daga cikin wato itatuwa da sauran ƙwari wanda suke yin wannan na raɓin kansu. Shi yasa wani annabi da turwa ta cije shi ya fusata, yana ƙarƙashin ice haka yana huta, sai ya tara duk turwar da ke wurin duka, ya tara duk turwar da ke wurin, akwai wuta nan yana ɗan jin wuta sai ya zuba su. Allah ya masa rarauka, ya yi masa faɗa, ya ce don me kake ƙona al'umma, don me kake ƙona jama'a da take man tasbihi? Turwa tana tasbihi, tasbihi irin na raɓin kanta, tana tasbihi irin na raɓin kanta. Daga cikin dabbobi akwai ita ɗin da kanta wadda aka tabbata tana tasbihi, kaman kwaɗi. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, likita ne, an ce shine Al-Harith ibn Kalda ko, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ba da magani, ina kuma da fahimta ƙwarai a cikin fahimtar magunguna. Akwai wani sinadari da nake magani da shi da kwaɗo, ina kashe kwaɗi, ina cire sinadarin sai in yi magani da shi. Annabi ce kar ka ƙara kashe kwaɗo ka yi magani da shi, haramun ne kashe kwaɗo kuma haramun ne cin shi, saboda yana cikin dabbobi masu tasbihi ma Allah.
Ko ka taɓa jin ya ciji wani? Ka taɓa jin kwaɗo ya ciji wani? Shi lafiyar shi lau, ba ya cizon kowa, ba shi da dahi, bai da wani abu da za a ce dan shi ne aka kashe shi. Har gara turwa ma wani lokaci tana cuta. Dole tana tasbihi kuma tana cuta. Me yasa mata cuta? Saboda tana da halin ɗan adam. Ka san duk dabba mai halin ɗan adam, mai halin ta ɓoye na gobe, ta kwashi na gobe ta ɓoye, to sai kaga tana cuta. Shi yasa can cikin suratul Naml aka ba mu labari zuwan turwa, Annabi Sulaiman ina rangadi. Ta ji motsin shi ta ce, ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Kai jama'a turwa, kowa ya shiga ramin shi kada Sulaiman ya tattaushe ko tattake ko bai sani ba. Fata ba sama da hikan min gauli haku. An ce ya ji wannan magana hatin ana sauran kilomita 20 kamin ya iso. Wani wuri, wani gari ne can da ake ce ma Ɗa'if. Ɗa'ifa a ƙasar Makka, Sagif. Wannan uwar turwa ta duniya a lokacin nan take. Kilomita 20 sai ya ji maganar ta, sai ya yi murmushi. Da ya zo wurin sai ya sa iska ta ɗauke shi, sai ya ɗaga. Bai tattaka wajen ba, sai ya wuce, sai ya sauka. Sai kuma ya juyo a kanta ya ce, ke uwar turwa, taho mu yi magana. Kin ce kada in tattaka ku, ban sani ba. Ai Allah ya yassara mana abubuwa, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma sarki ne ni na duniya akan dabbobi gaba ɗaya da aljanu. Ko kina da koke, ko kina da wani abu da ya dame ki? Ta ce, eh to Allah ne ya kawo mana sauƙi har gida. Ina ƙarar ɗan adam ya annabi Allah. Ɗan adam da kake ganin shi, annabi Allah, mugu ne, yana cutar da ni. Za ka ga yana wasu abubuwa, wato ya shirya gamalin A, gamalin B, ka gan shi da fifa da hodoji iri-iri na mugunta yana kakkaɓa mana ina mutuwa. Duk inda ya tashi ya kakkaɓa mana hodoji ina mutuwa. Ya ce to gaskiya wannan zalunci ne. Ya kakkaɓa miki hoda kina mutuwa. To ai ina ga sai a zo sai a yanzu dai ina kan tafiya. Kuma ni ɗan adam ne, ba zan zama in wakilci ɗan adam ba kuma in shari'a. Zan samu wani daga cikin mutane na ya zama wakili, sai ke kuma ki wakilci mutanen ki, sai a yi shari'a. Amma yaushe ya kamata a yi zama? Ta ce to ai kai ne alƙali, sai ka sa lokaci. Ya ce a to ai ki dai sanya. Ta ce a ka sa. Ya ce to ina ga a zo da kaka. Ta ce oh to da kaka kuma muna ta ɗan ƙoƙarin tattara abin da za mu ci. Muna ta ɗan hidimar tara abinci. Ya ce au, ashe kina noma? Ta ce a'a, ba na noma da ɗan abin da suke tarawa ne dai. In suka noma mu kuma sai mu ɗan ɗiba haka. Ya ce to ai kin ke turuwa, ke muguwa ce. Shi yasa yake sa maki gama. Yanzu zan shiga cikin abin, a yi ta a gama. Kawai yanzu abin da za a yi, na san duk girman turwa, duk girman turwa a shekara ƙwarar dawa uku take ci, ya ishe ta. To ni na lamunce maki a cikin abin da adam yake nomawa ki ɗebi biyar. Saboda ɗan adam na son ya ga shi ya ɗan aje dai ko? To ɗebi biyar. Da manyan ku da ƙananan ku duk ku ɗebi biyar biyar kowa. Daga inda aka ɗebi iya biyar, kada wanda ya ƙara zuwa ya ɗauko mashi abinci, shi da adam. Ta ce, to gaskiya annabin Allah, abin na da wuya, ga abinci fala fala. A ce kwara biyar kacal. To me zaki da sauran? Kamin kuma shekara ta an sake noma wani. Ja ita dai gaskiya biyar ɗin nan ha da sakal. So kawai ya sa maki fefa. Kawai ya sa maki. In dai hakika bayyana inda zai zo ki ta ɗiba. In an ana yin wa aka fasa gidan tuwa sai ga an ɗebi buhu guda na abinci. Kuma ta dandake shi, ta kwankwatse shi kwaɗa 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 kwaɗa. Amma tana tasbihi kuma. Tana tasbihi, musulma ce. Na'am. To wannan tasbihi akwai na raɓin kai, akwai na dole. Cewa kowane irin halitta da Allah ya halitta yana da nau'in tasbihi da yake ma Allah. Muna gane tasbihin ko ba mu gane ba dai yana yi, kuma mahaliccinmu ya ce mana yana yi. Sannan ba mai musun cewa wato taurarin nan da muke gani da gizagizan nan da muke gani da rana da wata duka bayi ne, kuma suna yin abin da Allah ya halicce su dan shi. Ko me ya tasbihin agogo? Ba da time.
Ga yana ɗaura hannunka, an yi shi da ya ba ta da kuma yana ba da, bai ƙi ba da ba. In ka ga ya bai ba shi da lafiya, bai da batur, ko hannun shi ya yi sanyi, ko ƙafar shi, kuma in ka gyara mai kuma zai ci gaba da abin da aka halicce shi don shi. To tun da dina abin da aka halicce shi don shi, kai ma kai abin da aka halicce ka don shi. Kuma an gaya maka, an gaya ma. Malam ya ce yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, abin duk da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasai na ma Allah tasbihi, tau'an wa karhan, ko dai a raɓin kai ko tilas. Na raɓin kai ɗin shine waɗansu dabbobi da waɗansu kifaye a ruwa suke yi. Kifi ma an ce na tasbihi ko? Kifi ma yana yi. Akwai nau'in dabbobi da aka ambata suna yi, suna yin na ɗau'a, suna yin na karha. Wa in kana ba ibada ba ce gare su, in alƙiyama ta tsaya za a ce musu kunu turaba. Wa huwa al-azizul Hakim, wato shine Allah mabuwayi mai hikima. Taqaddamu ay taqaddama awwaluha fakatamat bima bada'at bihi washtamalat ala dalail al-izza wal hikma lillahi ta'ala wa nasrihi al-mu'minin wa qadrihi al-kafirin. Sura ta fara tasbihi kuma ta ƙare tasbihi, kuma ta taro abin da ta fara da shi ta ƙare da shi, sa'an nan kuma ta taro dalilai na izza ta Allah subhanahu wa ta'ala, ta taro dalilai na hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta taro dalilai da yasa Allah zai taimaki muminai wanda suke masa biyayya a kullum, kuma yake taɓar da kafirai wanda suke saɓa masa, da har gobe har jibi idan wato al'umma ta saɓi Allah, to taimakon ta gare shi babu shi. In kau kaga al'umma tana yi ma Allah biyayya, taimakon Allah gare ta wannan al'umma lazim ne, sai kau in ta da wani sharadi daga cikin sharuɗa da Allah maɗaukin sarki ya ce in ta tsare din. Shi yasa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sadda ya raka rundunar Usama dan Zaidu, ina tafi ƙasa, Usama na bisa doki, har ya kai shi wajen gari, ya ce ina umurtar ku, ina ba ku shawara, ina gargaɗin ku, ina muku wa'azi da ku lazimci yi ma Allah biyayya. Kun ga 'yan rundunar nan ta ba wata runduna ba ce ba, za ku tafi wajen rundunar Rumawa, mutane ne masu ƙarfi. Kuna bin Allah suna saɓon Allah, sai Allah ya taimake ku tabbas. Amma in kuna saɓo suna saɓo, to wallahi nasara ta rage ga mai ƙarfi ko mai yawa ko mai yawan makami ko mai dubara. Amma in dai kuna bi da Allah, to dubara da ƙarfi da komai ku bar masa, ku fuskance shi ku je a yaƙi, insha Allah kuke da nasara. Allah ya sa mu dace. Sai mu shiga sabuwar sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Wannan sura sunanta Suratul Mumtahana. Sura ce da aka saukar da ita a Madina. Ayoyinta 13 ne, kuma ƙashin bayan abin da take karantarwa shine al'adala, wato adalci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Adalci na musulunci da shugabannin musulunci Tsakanin nasu da wanda ba nasu ba. Wato irin yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi hukunci ko hukunce-hukunce tsakanin waɗansu mutane da suke musulmai ne da waɗanda ba musulmi ba, kuma annabi ya tabbatar da adalci, ya karɓi abin da yake haƙƙi ne na wanda ba musulmi ba, ya mayar wa wanda ba musulmin ba, kuma ya yi rarauka, ya yi tsawa, ya yi uquba ga wanda ya zalunci cikin musulmi. Bai yiwuwa don kana musulmi ko don kuke da ƙarfi ko kuke da gwamnati a ce za ka taka wanda ba musulmi ba, ka yi masa ƙwara, ka yi masa izza, wato ka zalunce shi. Amma mabuɗin surar shine ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Shine mahallin shahid, tusirruna ilaihim bil mawaddati. Wannan magana ana yin ta ne ga wani babban basahabe da ake ce masa Hadibu ibn Abi Balta'ata. Hadibun nan wani babban sahabi ne, annabi yana ji da shi ƙwarai. Akwai abubuwa da yawa da suka faru akan Hadibu. Wata rana wani bawa daga cikin bayi wanda Hadibu yake mallaka ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ya ce ya Rasulallahi, ina ƙara Hadibu, kuma Hadibu ɗan wuta ne, kuma Hadibu azzalumi ne. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce yana kallafa min abin da ba na iya. Ya ce aje a kira shi. Aka kira Hadibu, ya ce maimaita abin da ka faɗa. Mai ƙara ya ƙara ya maimaita maganar shi. Ya ce haka ne Hadibu? Ya ce haka ne ya Rasulullahi. Akwai a gona ne, akwai wani target da na sawa duka bayina suna aiki, ina son cimma target din. Ya ce ku ji tsoron Allah a cikin abin da Allah ya mallaka muku na bayi. Annabi ya masa nasiha ƙwarar gaske. Sannan sai ya juyo wajen mai ƙara ya ce amma qauluka in hadiban min ahli nari faqad kadhabta wallahi. Ya ce amma faɗan da ka faɗa cewa Hadibu ɗan wuta ne ƙarya kake, na rantse da Allah. Amma ta dari anna hadiban qad hadara Badar wa ma yadrika la alla Allah hattala ala ahli Badar wa qala if'alu ma isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Yace baka san Hadibu ya halarci Badar ba, baka san duk yan Badar ba, me ya sanar da kai ko da Allah ya leko? Yace ya ku yan Badar, kowa ya abin da ya ga dama a cikin ku, na gafarta muku. Yace ka sani wallahi dan Badar baya cin wuta, Allah ya gafarta masa. Ban ce maka dan Badar baya laifi ba, ina yin laifi, amma duk irin laifin da dan Badar ya aikata yana fadawa cikin tekun rahama Allah ne ya bace ciki, ba a gane shi. Haka Badar da suka yi wani irin tawfiki ne dace da Allah ya musu, Allah ya gafarta masa da wannan. Hadibu yana daga cikin manzannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aike shi wajen Muqawqis, wato sarkin Masar a wancan lokaci. To insha Allah za mu tsaya nan dai, in Allah ya kai mana rai gobe za mu ɗan tattauna Hadibu, saboda cikin rayuwarsa akwai abubuwa da yawa na koyi kamin mu karanta wannan aya a kansa ta sabka da ma wasu ayoyi bayan su, sannan kuma daga inda Allah ya yi ta dalilin abin da wato shi Hadibun ya yi, Allah ya mana rarauka cewa kada mu ƙara yin haka. Allah ya mana tawfiqi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wane mutum Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Al-Fatiha.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara.